Wani bawan Allah ya yi aure. Lokacin da zai yi auren, sai baban shi ya ce bai son yarinyar da zai aura, amma da ya lallashe shi dai aka samu aka yi auren. Baban ya yadda aka yi auren. To amma baban bai son yarinyar kwata-kwata, kuma gida ɗaya suke. Da yake ita tana da hankali, ba ta biye ma baban ba, ba ta biye mashi ba. In dai in wata ce, sai ta biye mai, ai ta chapta gidan, su hada da mijin, su hada da baban shi. Kun ga ba za a daidaita ba. Amma da yake tana da hikima, sai ta zauna ta ce, to wannan mutum ne, mine mai ya tsane ni? Sannan kuma mi zan mashi mu daidaita da shi? Sai ta tsaya ta nazari. In ta yi abinci, sai ta abincin da yawa yadda za ta samu kwano ko kula, sai ta zuba, sai ta ce a kai ma baban. Sai baban yana zaune ɗaki kawai, sai a ce ga abinci in ci wance. Wani lokaci ya tsoki, wani lokaci ya ce a aje abincin, ba ruwansa, ko kallon shi bai yi. Kai har sai ta kai ga in bayan kwana 2 za ta sanya a shiga ɗakin baban, a ɗauko kayan shi na sawa ta wanke. In ta wanke ta goge, sai a je a kai mashi. Sai ya fita kawai, da ya dawo sai ya zo iske kaya an wanke an goge. Sai ya ce, wai waye goge kayan nan? Sai a ce wance ce. Kyautatawa ce ko ba kyautatawa ba ce? Haka ta dinga kyautata ma mijin baban nan. Da yana jin haushinta, sai da ya dawo suka daidaita. Wata rana suka yi hada da mijin, ita matai suka yi hada da mijin. Ya zo yana cewa baban, wannan yariyar tare na ni, wallahi baba yau sai na sake ta. Baban ya je ya ɗauko faskare, ce kana sakinta. Amma lokacin da ta zo gidan, ya ake da ita? Haushinta ake ji. To haka ake so mace ta kasance mai hikima, mai dabara, ta iya zamantakewa, ta zauna gidan mijinta lafiya lau, ta zauna da danginsa lafiya lau, ta zauna da kowa lafiya lau. To sai ta zaɓi shiga cikin almar'atu saliha. Amma kin je kin kama hada da mutane, to ke ba almar'atu saliha ba ce ba. Muna ganewa? Allah ya samu dace. Abu na ƙarshe wanda zan faɗi game da almar'atu saliha, abu na ƙarshe, ba ta da kishi, kishin da ya wuce haddin shari'a. Kun san kishi ko? Eh, waɗansu kishinsu ya zama hauka.